Zan fara da bayani akan rasuwa ta ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci da muka rasa. Shine Fadilatu Sheikh Al-Hafiz Al-Muhaddis Hijazi bin Muhammad bin Yusuf bin Sharif Al-Huwaini Al-Misri, wanda aka fi sani da Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Dan adam ne, daidansa Allah ya karɓa. Wurare da ya kuskure a matsayinsa na ɗan adam, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yafe masa. Jiya bayan mun tashi a karatu, muna tashi nake samun labarin rasuwarsa a ƙasar Qatar inda yake zaune. Kamar wata 11 da ya wuce, watan Shawwal last year, ina tare da shi a ƙasa din. Yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi da ake ji da su a duniya gaba ɗaya, waɗanda suka yi aiki wajen ta haƙiƙi na hadisai matuƙa da gaske, sun ba da juhudi wanda irin manya-manyan malaman hadisi na wannan zamani irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, shi Albani na asali babban, ya yi yabo a kansa a cikin Sahiha da wurare kuma da dama mabambanta, irin su Sheikh Shu'aibu Arnaut, su Sheikh Abdulkadir Arnaut, duka da suka rayu da shi sun yi yabo a kansa. A ƙasar Misra bayan rasuwarsa jiya, manyan malamai da dama sun yi ta faɗan alkhairansa, irin su Sheikh Mustapha Al-Adawi, su Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, su Sheikh Muhammad Hassan, su Sheikh Muhammad Hussein Yaqub da makamantansu. Sheikh Muhammad Hassan iya ma muhadara jiya a Qatar, aka ba shi labari, a tsakiyar muhadaran ya yanke fashe da kuka. Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ga waɗanda suka zauna da shi suka daɗe, yana da baiwa da yawa da Allah Ta'ala ya masa a rayuwa. Daga cikin baiwarsa shine Allah Ta'ala masa baiwa da haddan Qur'ani. Ba kuma haddan Qur'ani ba, Allah masa baiwa da iya karanta Qur'ani. Idan yana yin karatun Siddiq Manshawi, kai ka ɗauka kaset aka kunna. Duka 'yan ƙasa ɗaya ne kuma sautin su iri ɗaya ne. Ba tsammani nake cewa kwaikwayo yake yi ba, amma sautin su yadda ka san a kawai mutum ɗaya ne yake karatu. So yana da tilawa na Ƙur'ani, kuma ya yi hidima a ɓangaren hadisi da yawa. Littattafan da ya rubuta, idan za a tara adadin volumes ɗin, sun fi guda 100 waɗanda ya rubuta. Daga cikin muhimman takardunsa waɗanda ya ba wa Ƙur'ani kariya ta ɓangaren aiki akan hadisai akwai kamar Tasliyatul Kazim fi Takhrij Ahadith Tafsirul Qur'anil Karim. Littafi dai mai muhimmanci ta inda ya bi takaddun tafsiri, musamman irin na Ibnu Kathir da makamantansu, ya duba irin Isra'iliyar da ake kawowa da ba su inganta ba, ana fassara Ƙur'ani da su, da wasu hadisai da ifai, yayi ta haƙiƙinsu. Yana daga cikin abin da ake yaba shi da shi shine cewa Jabalus Sabr, wato shi dutsen haƙuri ne. A wannan zamani yana da wahala ka ga mutumin da ya shiga jarrabawa ɗaya bayan ɗaya marasa daɗi ya yi haƙuri akan jarrabawa irinsa. Ba zai taɓa maka complain ba. Waɗanda suka zauna da shi suka ce bai taɓa complain. Duk jarrabawa da ya shiga sai dai ya ce alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah ala kulli halin. Amma ka ji wai ya buɗe baki yana cewa ko rayuwa ta yi kunci ko ba lafiya. Ya samu jarrabawa da yawa a cikin familinsa, ya samu jarrabawa da yawa a mutuncinsa, ya samu jarrabawa da yawa a wurin wulatul amr, ya samu jarrabawa da yawa a rayuwarsa, ya samu jarrabawa da yawa a lafiyarsa. In fact, ya daɗe yana fama da ciwon kansa, hatta kafarsa ɗaya an yanke tuntunin, amma wannan bai hana shi yin hidima na addini ba. Ran da na rabu da shi na ƙarshe a cikin Doha, likita ya hana shi fita masallaci saboda ba lafiya, ana masa wani treatment. Aka ce akwai keken da yake ciki, wani irin kamar mashin yake ciki. Wannan mashin ɗin ba a so ya sauka a kai, don haka ya riƙa sallah a gida. Wallahi mutumin nan sanda ya tsara da mashin ɗin nasa da komai, ake ɗauko shi a mota a kinkimo a kawo shi ha cikin masallaci ya yi sallan jam'i tukuna, ɗauki mashin ɗin a saka a mota a mai da shi gida, saboda bai bukatan ya zauna a gida ya yi sallah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, ran da ya fara ganin sa, ya ziyarce shi a Jordan tun yana raye, ya ce ni ban taɓa ganin mutumin da ya kawo mun ziyara na ji farin ciki a raina irin ziyarar da shi ya kawo mini ba. Jiya hatta Jami'atul Azhar, wacce take jami'a ta farko ko ta biyu a tarihin duniya, suna cikin na farko farko da suka fara yin ta'aziyya bisa ga rasuwar wannan bawan Allah. Haka kuma ta'aziyya irin ta shi Mufti Diyaril Misriya, Sheikhul Azhar da makamantansu, wanda yake bayyana irin hidima da al'umma. Kuma waɗanda suka rayu da shi irin su Sheikh Mustapha Al-Adawi sun yi ta magana a kai cewa ba su san shi da wani abu in ba alheri ba. Ba mu taɓa saninsa da wani abu a rayuwar duniya ba in dai ba aikin alheri ba. Kullum rayuwarsa ta ƙare ne akan yi wa al'umma da yi wa addini hidima. Daga cikin abin da zai burge ɗalibin hadisi wurin ta haƙiƙinsa shine bai da gaggawa wajen ta haƙiƙin hadisi. Yana bin hadisai a hankali a hankali ne. Abin da wani mai ta haƙiƙi zai a shekara ɗaya, shi sai shekara 10 bai kammala ba. Saboda me? Yana bin abu a cikin nutsuwa, yana muraja'a, yana muraja'a, yana yi. Na daga cikin kalamansa na ƙarshe gabanin rasuwarsa ya ce wallahi Allah ya jarrabe shi da cewa duniyan nan baya sha'awanta kwata-kwata. Wannan duniya ta fita a raina, ba na sha'awanta kwata-kwata. Ya ce ni dai na san ba ni da wasu ayyuka na ƙwarai da zan tunkari Allah da shi, sai dai kawai na san ina son Allah kuma ina son manzon Allah. Dalilin wannan son Allah da son annabinsa da nake yi, ina roƙon Allah ta'ala ya mun rahama. Ya ce iya da yaƙinin idan a yau zai ga fiyayyen halitta, ya kalli fiskarsa sau ɗaya, ya ce wallahi alladhi la ilaha illa huwa, zan ba da iyalaina da dukiyata duka don Allah ya mun baiwa da kallon fiskarsa kadai. So waɗannan su ne irin ɗabi'u nasu. Sun yi wa al'umma hidima, sun yi wa addini hidima, sun yi haƙuri a kan rayuwa, haƙuri wanda yake kala-kala, wanda haƙurin nan ba zai irgu ba matuƙa da gaske. Sun rubuta takardu da dama, sun karantar da almajirai da dama. Almajiransu ma yanzu manya-manyan malaman hadisi ne a duniya, wanda asali karatun ƙur'ani yake kawai. Ya ce yana bin darussan Sheikh Abdulhamid Kishki, Allah ya ji kansa. Ya ce amma kawai sai ya samu, ya ce abin da Kishki ya samu shine ba ilimi ba, ya samu son addini. Don a wancan lokacin a ƙasar ba a son addini. To mu bai karantar da mu ba, amma ya fargar da mu, ya sa mu so addini, mu je mu koyi karatun addini. Ya ce to na fara samun littafin hadisi, na fara ga akwai ashe hadisi da ya inganta da bai inganta ba. Ya ce a nan sai na gane wasu wanda yake karanta mana ashe ba su inganta ba, har in zo in tunkare shi na ce ga wasu hadisai ba su inganta ba. Ya ce daga nan sai na ina da sha'awa da shiga cikin karatun hadisi. Kawai sai ya durmuya cikin ilimin hadisi, a jarhu wa ta'dil, abin da ya shafi asma'ur rijal, a je a yi ta bin tarihin su, a zo a yi ta haƙiƙi na hadisi. Wannan bawan Allah yana da alkhairai da dama. A yau 18 ga watan Ramadan aka masa sallah a babban masallaci na ƙasar Qatar. A cikin sallar, ana sallah bai wuce awa ɗaya da ta wuce ba, a cikin sahun sallar ma ɗalibansa kawai kuka suke yi. Kana ji ana sallan, wani lokaci ba ka iya jin me ake yi, kawai kukansu kake riska, wanda yake bayyana tasirantuwansu da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa. Rasa malamai a cikin al'umma, ko a ƙauyukanmu ne, ko a ƙananan hukumominmu ne, ko a jihohinmu ne, ko a ƙasashenmu ne, ko a duniya ne, babbar asara ce. Rasa malamai na cikin mafi girman asarar da al'umma ke yi. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiqul masduq yake cewa inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftaw bighairi ilmin fadallu wa adallu. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 100, cewa Allah bai ƙwace ilimi a hannun mutane ta hanyar a miƙa hannu a karɓa, sai dai Allah yana ƙwace ilimi ta ɓangaren ɗaukar rayukan malamai. A hadisai da dama, ko kuma in ce asar da dama, sun tabbatar da cewa idan malami ɗaya ya rasu, sama da ƙasa suna kuka na tsawon kwana 40. Bakat alaihi sama'u wal ardu 40 sabaha, kwana 40 suke yi. Kuma a ɗaukar rayukan malamai shine Allah yake gafce ƙasa, gafce ta. So ɗaukar ran malami ɗaya ƙwace ilimi ne. Wannan ya sa Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya ce ranar da Zaid ibn Thabit ya rasu, ai mun san Zaid ibn Thabit shine sakataren jam'ul Qur'an, kuma iya cikin manya-manyan sahabbai da suka san Qur'ani. Bayan Qur'ani Allah ya musu baiwa da ilimin rabon gado. Sa'id ibn Musayyib iya cikin sayyidu tabi'in, ya ce shahidtu janazata Zaid ibn Thabit, na je ni sallan gawa na Zaid ibn Thabit ranar da ya rasu.
Wannan magana na cikin Majma'uz Zawa'id a mujalladi na farko, shafi na 202. Ya ce mun je sallarsa na Zaid ibn Thabit, aka mar sallah. Ya ce falamma dufina fi qabrihi, lokacin da aka binne shi a cikin kabarinsa, sai Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, wanda shi ma cikin manya-manyan gwanayen Qur'ani a zamanin sahabbai, waɗannan su ne gangaren na zamanin sahabbai radiyallahu anhu, sai ya juyo, sai ya kalli sahabbai bayan an binne Zaid ibn Thabit, sai ya kalli sahabbai da tabi'a da suka saura, sai ya ce: "Man sarrahu ay yanzura ila dhihabil ilm fa hakaza, fa hadha huwa dhihabul ilm." Yace duk wanda yake so ya gane cewa Allah yana ƙwace ilimi ko ilimi yana tafiya a bayan ƙasa, to wannan abin da muka yi a nan, muka ɗauko Zaid ibn Thabit muka binne, to shine fa tafiyar ilimi a duniya. Wannan binne shine ilimi ya tafi. Dukkan wani babban malami ɗaya da ya rasu a ƙauye ne ko a gari ko a ƙasa, wallahi azim, har abadan aka yi wasa gurbinsa ba za a maye shi ba. Allah yana iya jaddada mutane na ƙwarai bayan shekara 100, amma sa'ab jiddan wasu waɗanda suke da baiwa ta musamman su bar duniya, kuma kaga nan kusa Allah ya cike gurbinsu. Malamai da dama sun rasu a Najeriya da dama, tun ma akwai ƙarancin malaman, har a yau wani in wani abu ya faru sai kaga wani gurbi da wani ya bari. To waɗanda suke rayan haka ne, duk wanda ya rasu sai ya bar wani gurbi kuma da kake gani har a yanzu gurbin yana nan. Mai iya yiwa waɗanda suke bayan masu fi wasu wanda suka wuce, amma sunna ce ta Allah, wannan gurbin sai ya jarabe ku kuna ganin ta gata nan. Kuma haka ne zai ta faruwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duba irin manyan malaman da muka rasa a duniya, su Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Abdulrahman bin Baz, ana mar kirari Imamul Muttaqin. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Sheikh Muhammad Nasir, muhaddith al-umma, هذا هو ما نحسبه والله حسيبه ولا نزكي. بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي رحمة الله عليه، فقيه الأمة، هذا هو ما نحسبه والله حسيبه ولا نزكي على الله أحدا. Bayan nan akwai da dama da suka tafi, wasu ba su kai su daraja ba, wasu sun kai su, akwai su da dama irin su Sheikh Abdullah Abdurrahman Jibrail, duka manyan malamai ne, manya-manyan malamai. Su Sheikh Abdurrazzaq Afifi, duka manyan malamai ne. Su Sheikh Atiyya bin Saleh, manya-manyan malamai ne na duniya. Duba irin su Sheikh Muhammadu Amin Ash-Shankiti mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, manya-manyan malamai ne na Qur'ani. Su Sheikh Sayyid Tantawi, Sheikhul Azhar, dukkaninsu in ka duba, ko da akwai sabanin fahimta da kake da shi da wani a cikin su, zaka tabbatar ilimin nan Allah ta'ala ya ba su. Sheikh Sayyid Tantawi yana cikin wanda suka fara buɗe Kulliyatul Qur'an a Jami'atul Islamiyya ga baki ɗayanta. Akwai lokacin da darasi yake yi a Masjidil Haram. Idan yana iya yin darasi, yana iya ɗaukan aya guda ɗaya ya Ramadan ga baki ɗaya akan ta, bai ƙetare ta ba a tafsiri.
Allahu akbar.
Dukkanin Ramadan akan ƙwaya ɗaya zai yi magana har a gama Ramadana. Na zauna gaba gare shi kamar shekara 19 gabanin rasuwarsa a Misira. Idan ka ga yadda yake abu da Ƙur'ani, sai ka ɗauka kamar wani siddabaru ne, ba da gaske ake yi ba, amma kuma karantawa aka yi aka fahimta. So waɗannan duka sun rasu, wasu wanda ba su kai su ba sun rasu, wataƙila ma wasu sun fi su, Allah bai ba su shahara irin wannan ba, duka sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Rasa malamai ana ce mai girma a cikin al'umma.